Ba za mu yi karatun asasiyat ba, akwai rubutu da na yi kan magana irin yadda magabata da yawa suka kushe irin yadda sufaye suke gudanar da musuluncinsu. Domin irin yadda sufaye suke gudanar da musuluncinsu, tabbas mutum ko ba mai karatu ba ne wani lokaci zai ga abin ya zama bambara kwai. To a zo kan hanya ana rawa maza da mata ana kiɗi, sai ka ce ana cikin coci, kaga duk abu, kaga dole musulmi komin jahilcinsa ya ga kamar dai abin nan kamar dai akwai damuwa a ciki. Sai dai kawai dai idan ya zamanto kuma shaidan ya rinjayi mutum, abin ya zamanto nasa ne, ya ɗauka wannan harkarsa ce, kuma shikenan ya yi ta kare abin dai. Amma dai gaskiya abu ne wanda yake mai tada hankali irin yadda sufaye da yawa suke gudanar da musulunci. To kuma tun shekaru da yawa da suka ɗan fara bayyana, tun da shi sufanci fa ba wai musulunci ne ya zo da shi ba, a yana nan a tsoffin addinai irin kaje abin nan Indiya, addinan Hindu suna da sufanci, suna da sufaye. Za a ga mutum ya zo ya lazimtar wa kansa ko ba zai sa riga ba, ko daga shi sai binti, ko ba zai yi aski ba, ko ya je ya shiga cikin wata bukka kullum nan yake. To da sunan ibada abin kuma bayan musuluncin ya zo kuma wasu har suka ɗan aro wani abu mai kama da wannan, kuma yau da gobe abubuwa suna ta faɗi dai haka har aka kai ga halin da muke ciki. Amma kamar yadda na ce, yana da wahala mutum musulmi da komin rashin karatunsa, inda yana girmama musuluncin, yana girmama alkur'ani, yana girmama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama Allah da manzonsa, to in ya ga yadda sufaye suke gudanar da musuluncinsu, to dole abun ya zamanto bambara kwai a wurinsa. Shi yasa za ga ko su yasu wani lokaci, za ga wasu lokaci suna nuna rashin amincewa kan wasu abubuwa da suke tafiya. To a gaskiya wannan rashin amincewan ba wai yanzu aka fara shi ba, rubutun da na yi kenan ɗazu. To amma duk da yake rubutun duka na yi shi ne da Hausa, ban kawo lafazin Larabci ba, saboda haka fassara ce kawai haka. Kaga wani watakila zai ce to ai ba su ji Larabcin ba, ta yiwu ni na tsara abin da na tsara kawai. To shi yasa na ga za mu yi amfani da wannan lokaci, abin da muka faɗa da Hausan nan za mu karanta shi da Larabci, kuma sauran yan uwa dai su duba su yi nazari. Ba mu da wani buri face sai a gudu tare a tsira tare. Su sufayen ai musulmi ne su, amma kuma irin yadda suka ɗauki musulunci akwai kurakurai. Za a ga abubuwa wani lokaci har aka yi a samu masu cewa ko menene Allah, ana da samun abubuwa. An san sufancin daraja daraja ne. To amma dai asalinsa ma ba bukatansa ma tun asali. Balantana a ce yanzu za mu ɗan tattace mu kowanne ne ya fi dama dama. Asalinsa babu shi, ai babu ba wani sufanci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka isa ka ce Annabi sufi ba ne, ba inda ake gashi nan ana disco, ana ta rawa, ana ta ihu, ana ta kiɗi, ana babu wannan. Sahabbai daga kama daga Abubakar har zuwa sahabi na ƙarshe babu wanda zaka ce yana da irin wannan. Haka nan tabi'ai. To saboda haka ga bai da asali dama da musulunci. Saboda haka buƙatar mu a daina shi kwata-kwata. To kuma kamar yadda na ce, abu dama shaidan yana nan ba mutuwa yayi ba, Allah ya riga alƙawari ba zai mutu ba sai ƙarshen duniya. Kuma dama aikinsa ne duk inda ya samu ƙofa in ya shiga zai ƙoƙari ya ga ya tabbatar da komai. To mun sani muna nan muna raye da harkar sufancin gashi nan, amma kuma ba za mu shiru ba, za mu yi ta nasiha, za mu yi ta ƙoƙari su duba, su dubi sufancin nan, sa'an nan kuma su dubi abin da nassoshin Alƙur'ani suka zo da shi Da kuma nassoshin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka zo da shi. Za ku ga cewa abun yana akwai wato abin da ake kira hannun riga. Wannan shi yasa ma za su ce wasu daga cikin su ce maka ai to ai shari'a daban sannan kuma haƙiƙa daban. To kaga duk wannan kuma an shiga dai wata hanya ce wacce take ba daidai ba ne domin kare abin da yake ba daidai ba har yanzu. To a rubutuna na Hausan na kawo misali ne da maluma guda uku, kuma duk Malikawa ne. Shi kansa Imam Malik da kuma wani jigo har yanzu a cikin abin nan masabar Malikiya, Imam Marwan, sai kuma wani jigo har yanzu, Imamul Qurtubi. Imamul Qurtubi mai tafsiri, mai babban tafsiri wanda kuma za mu yi bayani. Akwai Imamul Qurtubi wanda yawa Muslim sharha, wanda yawanci Imamun Nawawi yakan nakalto sharhansa. Yawwa. To kamar yadda kuka sani, shi Imam Malik ya rasu ne shekarar hijira 179. Kenan yau da rasuwar Imam Malik, ba rayuwarsa ba, rasuwarsa, date ɗin rasuwarsa zuwa yau shekara 1268. Shekara nawa? 1268. To akwai Alƙadi Iyad, za a riƙa jin sunansa, malami ne mashhuri cikin manya-manyan maluman Malikiya. Kuma Qadi Iyad yana da littafi da ake kira Ashifa. Ya yi shi ne domin ya tattaro dukkan wani abu da ya inganta a wurinsa na hadisai da sauransu da suke nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙinsa. Littafin Ashifa, da Hausa ana cewa Ashafa, Ashafa ko? Wanda ya fi shaharan karanta Ashafa a nan arewacin Najeriya shine abin nan marigayi Nasiru Kabara ko? Yana da darasin Ashafa. Yawwa. To shi Alƙadi Iyad babban malami ne, yana da littafai da yawa sosai. Daga cikinsu yana da wani littafi da ake kiransa Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik li Ma'rifati Alami Madhhabi Malik. Littafi ne da ya wallafa domin ya ba da tarihin manya-manyan malamai cikin mazhabar Malikiya, tun daga almajiran Imam Malik, tun daga shi Malik da almajiransa har zuwa lokacin zamaninsa. Domin shi abin nan Qadi Iyad ya rasu ne shekarar hijira 544, da rasuwansa yau shekara 903, shi Qadi Iyad. Yawwa. To a cikin wannan littafi nasa, kuma dama duk wayannan masabobi guda huɗu akwai waɗanda suka yi talifi na musamman domin ba da tarihin fitattun maluman abin na waɗannan masabobi. Akwai shi a Malikiya, akwai shi a Shafi'iyya, da Hanafiya, da Hanabila. Yawwa. To shi wannan littafi na Qadi Iyad, Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik li Ma'rifati Alami Madhhabi Malik, yana daga cikin fitattun littattafai da aka wallafa domin ba da tarihin manya-manyan malamai cikin mazhabar Malikiya. To shi Qadi Iyad, wanda ana masa kunya da Abul Fadli, kuma sunansa Iyad, Iyad ɗan Musa ɗan Iyad, wato Musa ɗan Iyad, Iyad har yanzu ɗan Amr, Amr ɗan Musa, Musa ɗan Iyad As-Sabti Al-Yahsubi. A cikin littafinsa Tartibul Madarik, a mujalladi na 2, shafi na 53 zuwa shafi na 54, ga abin da ya ce. Ya ruwaito magana daga wani malami babba Da ake kiransa al-Musayyibi. Tayu Muhammad ibn Ishaq al-Musayyibi, wanda ya rasu shekara 200 da wani abu, ya dai rayu shi ma zamanin abin nan, ya rayu da Imam Malik. Al-Musayyibi yana ba mu labarin wani abu da ya faru a majalisar Imam Malik ta karatu. Ya ce ƙalal Musayyibi, Musayyibi ya ce, kunna inda Malikin, mun kasance wurin Imamu Malik, wa ashabuhu haulahu, alhalin ɗalibansa suna kewaye da shi, kamar yadda muke a irin wannan majalisi. Muna cikin zama, faƙala rajulun min ali Nasibin, sai wani mutum daga garin Nasibin, can ƙasar Iraq kenan, ya ɗaga hannu ya ce, ya aba Abdullah. Imam Malik ana masa kunya da Abu Abdullah. To saboda haka, kamar yadda mu nan yanzu za a ce Allah shi gafarta malam, to saboda haka su a wancan lokaci sukan abin nan, sukan girma mutum da kiransa da sunan kunyansa, ya baban wane. An fahimta? Ya ce ya aba Abdullah, ya baban Abdullah, mutumin Nasibin kenan daga can Iraq. Ya ce inda na ƙaumun, a garin da na fito muna da wasu mutane a garin a can Iraq, yuqalu lahum sufiya, ana kiransu sufiya, ana kiransu sufiya. Ya'kuluna kathiran, suna cin abinci da yawa. Thumma ya'khuzuna fil qasa'idi, daga nan kuma sai su shiga rera kasidu. Daga nan sai su shiga, wato za su ci abinci sosai, daga nan kuma sai a shiga waƙe-waƙe, ana rera kasidu. Thumma yaqumuna, daga nan sai su miƙe, fa yarqusuna, su yi tarawa. An fahimci abin? A garin mu can Nasibin akwai wasu mutane da ake ce musu sufiya, suna ci da yawa, daga nan kuma sai su fara rera kasidu, daga nan sai su miƙe su yi tarawa. Abinda wannan bawan Allah ya tambayi Imam Malik kenan a wannan majalisa. Faƙala Malikun, sai Imam Malik ya ce, asibiyanuhum, mana asibiyanun hum, wato a asibiyanuhum shine mana asibiyanuhum, waɗannan yara ne, yara ne suke wannan, yara ne? Imam Malik ya tambaye shi haka. Ƙala la, ya ce ba yara ba ne. Ƙala amajanin, ya ce to mahaukata ne su? Ƙala la, har yanzu mutum ya ce ba mahaukata ba ne a karamakalla. Ƙaumun masha'ikh, mutane ne manya, dottawa ne, ba yara ba ne, ba mahaukata ba ne, dottawa ne wanda suka mallaki hankalinsu. Ƙala Malikun, daga nan sai Imam Malik ya ce, ma sami'tu ahadan min alil islam yaf'alu hadha, ban taba jin wani mutum ɗaya ba daga ma'abota musulunci da yake aikata irin wannan. Imam Malik ya kushe wa'annan sufaye ko bai kushe musu ba? Shi bai san da su ba. Wani wuri ne can da babu wani ilimin musulunci, kuma kamar da na ga muku sufancin ai ya shigo ne daga can Farisa da Indiya da sauransu, da haka aka abin nan nasa. To wannan magana tana rubuce cikin Tartibul Madarik, mujalladi na 2, shafi na 55 zuwa 53 zuwa 54. Har yanzu shi Alƙadi Iyad mai Ashifa ya ce cikin wannan littafi na Tartibul Madarik a mujalladi na 3, a yanzu mujalladi na 3, shafi na 226, Mujalladi na 3, shafi na 226. Ya ce an ruwaito daga Marwan, ruwiya an Marwan bin Muhammad bin Hassan al-Asadi at-Tatari. Shi wannan babban malami Marwan bin Muhammad bin Hassan al-Asad, ba al-Asadi ba, al-Asad at-Tatari, ya rasu shekarar hijira 210. Shekarar hijira 210. Kaga zamani da Imam Malik kenan. Ba mamaki ya yi zamani da Imam Malik, kai tabbas ma dai, saboda yawan shekarunsa da kuma an ka dubi tarihin mutuwar Imam Malik din, shi ma shekara 179, wato kamar shekara 180 kawai, 221 ne babu. Da mutuwar Marwan bin Muhammad bin Hassan al-Asad al-Tatari yau shekara 1237. To shi ma yanzu yana magana kan sufaye da wasu nau'ukan mutane biyu. Kaga abu yana ta ƙaruwa, mushkilar abu na shaidan, tunda abu ne da ake rawa ake wane ne da sauransu, yau da gobe zai ta ƙaruwa. Tun jahilai suna yi ko da ɗan masu ilmi ilmi haka, har kuma abubuwa da su je su bunƙasa. Menene Marwan yake cewa? Marwan ya ce thalathatun la yutamanuna fi dini. Ya ce mutum uku, ana gaya wa duniya, ana gaya wa almajiransa a sauraronsa. Ya ce mutum uku ba a amince musu, kar ka amince musu game da addini, game da addininka. Kar ka amince musu game da addininka. Ya ce as-sufiyu na farko kenan, sufi, kar ka amince masa da addininka. Wal qassas, qassas maluman turmi. Mu ma mun ɗan riske wani abu irin wannan. Su qassas a wancan lokaci ba magana ba da shi ta masu ilmi. Masu ilmi suna nan da littattafansu a rubuce da haddan ƙur'aninsu da haddan hadisansu da sauransu. Su kuma qassas tarihohi ne haka wanda za su jona irin yadda suka ga dama, suna yawo, suna kama da abin da mu muke kira masu wa'azin turmi. Irin dai kamar yanzu wannan mai waƙan Tabuka. Wa taɓa jin waƙan Tabuka? Kun ga yadda yake tsara abin, kace wahayi aka masa, kace za ka je ka tarar da wani littafi a Tabuka an yi kaza da wane ne sunan mutanen Tabukan da ma, kace duk ƙasar Hausa ne, ga ƙasar Gobir suke ko ƙasar Kebbi suke, abin nan wane ne da Nyanyar da menene da wane ne, yaƙin da ma ba a yi shi ba, an kashe dubu kaza, wane ne Abubakar da tasbi yake shi yake yaƙi ba abin nan. Sai da na Ali ya tsinka wajen dawakin Madina ma gaba ɗaya, sai da wata mai daddawa, wata tsohuwa, aka ce ga halin da ake ciki. To ta zo ta yi dabara, ta zo ta ce to ya abin nan, ya ganin manzon Allah, ya surkin manzon Allah, gashi dai kayi harama tafiya ta Buka, amma akwai ɗan kuɗin daddawa na da baka biya ba. Sai ka ce la Balarabe ya san daddawa wani. To wannan su ake kira kassas, kun fahimta ko? Ka san wakan Tabukan nan da muka saurare shi ko a ƙasar anguwa ka muka dawo, ƙarfi muke je, wani ƙarfin imani, muna jira mu gamu da wani kafuri ko mu ture shi saboda da abin nan. Kuma duk ƙarya ce da A to Z ɗinsa, babu wani gaskiya a ciki. Wani jahili ne kawai wanda ya iya magana ya shirya lamuransa. To waɗannan su ake kiransu me? Ƙassas. Mutum ɗaya ƙassas, da yawa ana kiransu ƙassasu. An fahimta? Ya ce to mutum uku ba a amince musu game da addini: as-sufiyu, sufi, wal qassas, da kuma qassas, wa mubtadi'un, da kuma wani ɗan bidi'an da ya ruddu ala ahli al-awa, da yake raddi wa wasu ɗan bidi'an, don shirme za a yi ta yi har yanzu.
Ƙara surkulle ne kuma zai ma wami kaga wani abin kirki yake, alhali kuma duk dai ƙarshe za a yi tsalle ne ba a jira ba. An fahimta? To shi ma wannan bawan Allah Marwan bin Muhammad bin Hassan al-Asad at-Tatari ya kushe wa yadda sufaye suke addinin su. Na'am, ya kushe wa yadda sufaye suke addinin su, ya kushe wa yadda kassasu suke addinin su, domin duk shiri ne, ba da wani asali, shirme ne. Sufanci sun ɗauko shi inda suka ɗauko shi daga wasu masu addinan gargajiya na wasu al'ummai, tsoffin al'ummai, suka cusa cikin musulunci. Wayannan ƙasasun su ma za a zo a matsayin yanzu suna wa'azi ne, suna wane ne, kuma duk shirme ake yi. To sai malami na uku wanda na ambata a rubutuna, saboda kar ya tsawo yadda mutane ba za su abin nan ba. Imamul Qurtubi mai tafsiri, Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi. Shi Qurtubi ya rasu hijirar annabi na da shekara 671. Kenan yau da rasuwarsa shekaru 776. Tafsirinsa babba ne sosai, mujalladai ne 20 da wani abu, ko ajaza 20 da wani abu. Sunan tafsirin Aljami'u li ahkamil Qur'an wal mubayyinu lima tadammana min as-sunnati wa ahkamil furqan. Sunan littafin kenan, Aljami'u li ahkamil Qur'ani wal mubayyinu lima tadammana min as-sunnati wa ahkamil furqani. Sunan littafin kenan. Amma ana takaita shi da cewa kawai tafsirin Qurtubi, tafsirin Qurtubi. A lokacin da ya zo tafsirin ayan nan ta 191 ta suratu Ali Imran, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Da Allah ke cewa yana sifanta mu'minai, yace su ne waɗannan da yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, da suke ambaton Allah ko suke tuna Allah a tsaye suke ko a zaune suke, wa ala junubihim ko akan gefen suke, ma'ana ko a kunce suke. Sannan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna tafakkuri game da ko cikin halittar sammai da ƙasa, suna kuma roƙo, suna addu'a, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila. Suna tafakkuri su dubi sama su dubi ƙasa su ce ya Ubangijinmu, baka halicci wannan a bisa shirme ba, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. To yayi sharhin wannan ayar, ma'ana ya tafakkaru na kenan, ma'ana ya yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. To sai ya kawo maganar sufaye, domin ka san sufaye irin wayannan ayoyi suna daga cikin abin da za su riƙe wani lokaci domin su buge hankulan mutane. Yawwa, in ka musu magana ce to kai baka son zikirin Allah. In ka ƙara matsa su ce to kai baka son annabi, kai maƙiyin annabi ne. Haka ne za a yi ta abin nan, a yi ta kawo maka irin wayannan maganganu wanda abin nan ba samsam ba daidai ba ne. Sai ya ce fa amma ɗariƙatu sufiya, ya ce amma hanyar sufaye ko ɗariƙar sufaye, wato an yakuna shaykhu minhum yawman wa laylatan wa shahran mufakkiran la yafturu, wato a samu wani malami daga cikin ko malami daga cikinsu ko shehi daga cikinsu ya zamanto dare da yini ko wata, ya zamanto yana ta tunani ba tare da ya gajiya ba, irin yadda su ba suka yi ɗin nan. Fa tariqatun ba'idatun anis sawab, ce wannan hanya ce da take nesa da abin da yake daidai, ghairu la'iqatin bil bashar, kuma hanya ce da take sam sam bata dace da dan adam ba. Irin da kamar da sufayin Hunud Indiyawa suke yi, kaga mutum duk rayuwarsa Daga shi sai binti, ko riga ba zai sa ba, sanyi ko abin nan ba zai aski ba. Wai shi abin da ya sanya wa kansa kenan, shi ibadarsa kenan. Wala mustamirratan ala sunan, kuma ba hanya bace da ke tafiya akan sunnoni ko sunnoni na annabi ko sunnonin da Allah ya wajabta wa abin nan mukallafai su tsayu a kansu domin masa ibada, wanda kuma daidai wannan hanyoyi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine na rubuta shi da Hausa, babu lafazin Larabci a ciki. Muna fata yanzu na karanta shi da yadda harufansa suke da Larabci. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkan musulmi ya kyautata musuluncinsa. Burinmu ne a dawo kan Alƙur'ani da sunna, a bauta wa Allah kamar yadda annabi ya bauta wa Allah, kamar yadda sahabbai suka bauta wa Allah, kamar yadda tabi'ai suka bauta wa Allah. An fahimci abin? Burinmu kenan. Duk abin da ba a riƙe shi ibada ba a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin sahabbai, don me yanzu ya koma ibada? Kaga yanzu mutane da dottawa an shaɗa mara ana ta kaɗe-kaɗe, wai abin nan bandiri. Akwai wane ne amfasu, akwai zikiri, abin nan kawai numfasa za a yi ta yi, ana ta kiɗi. Kai kanka ka dubi wannan za ga cewa hankali ba zai kama ba, hankali ba zai kama ba. Dama dai annabi bai yi ba, eh dama kai ma kaɗan ka san cewa ba isa ce dama yi wannan a zamanin annabi. To me yasa yanzu ya zamanto addinin wasu, zamanto simar su, kuma suna ga za su samu lada akan wannan? Me yasa ba za su kaɗaitu da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaɗaitu da shi ba? Me yasa ba za su kaɗaitu da abin da sahabbai suka kaɗaitu da shi ba? Me yasa? Ƙur'anin nan yana nan tun zamani annabi, yana nan haka yake, ba wani canji. Maganganun annabi kamar yadda Allah ya tsare maganganunsa, Alƙur'ani haka ya tsare lafuzan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk arwaito mana su, komai yana rubuce, komai yana nan. Inna na nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Haka Imam Ibn Hazm ya fassara su. Azzikra ɗin nan ya ce Alƙur'ani ne da hadisi, duka Allah madaukin sarki ya kawo hanyoyin tsare su. Har yau har gobe larabcin nan, lafazin larabcin nan shi ake karantawa, wanda sauran addinin ba su samu wannan gata ba. Kusa yanzu in ka je ka kawo ina Bible da aka rubuta, asalin Bible da aka rubuta da Injila da aka rubuta da harshen da Annabi Isa ya yi amfani da shi, babu, ba za ka samu, ba za ka samu lafazin ba. Ɗorin ɗosano ne, kuma harsunan ma duk wanne ne bayan tun da harshe harsuna na tsufa ai. Ko harshen ko Bible da aka rubuta da Hausa yanzu da tsohuwar Hausa, yanzu an canja shi da nawa da sabbi sabbin Hausa. Kuma dole ne a yi haka saboda harsuna suna tsufa. Amma Alƙur'anin nan yana nan alhamdulillah, wannan tsohon larabcin dai. Kuma an sa ta yadda za a riƙa fahimtar sar masu kulawa da shi kullum. Da ba don hikimar da Allah maɗaukin sarki ya sa a bi wannan hanya ba, domin da wannan hikimar za a tsare alƙur'anin ba. Wannan larabcin da muke karanta yanzu ba wani balarabi a duniya da zai iya fahimtarsa. An gane? Shi yasa ma yanzu ka je ƙasashen Laraba, in kai kace irin fusa ɗin nan zaka yi wa kowa, wani kana gamawa ma sai ce maka sadaqallahu azim, wato wai ka Qur'ani ka karanta, saboda domin ba shine larabcin da suke yau da gobe ba. Wancan tsohon larabci ne. Amma dai alhamdulillah mu fa'idar mu wannan tsohon larabcin yana nan, shine wannan lafazin da Annabi Muhammad ya hurta kenan, shine wannan yanzu muke karanta. Kaga duk kenan an kare masu shige-shige ko masu shushe-shushe, ba za su ba abin da za su shushe a ciki, abin nan za su sa a ciki. To Allah ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kinta. Muna da sauran lokaci? To, in akwai tambaya sai a yi tambaya. Na'am.
Shi
Bandiri banda wurin an same shi daga masu bandiri. Ba wani abu a ina da ka same shi banda ba. Kiɗa ne, kayan kaɗe-kaɗe ne irin na Larabawa da makwabtansu. Ba wani abu.
Aka manta da lada ne ko yaya ne dai
Lada kuma wani lada, wani lada kamar ya kayan kiɗa ne, abin nan na harka ne na shaƙatawa na abubuwa ko na bukukuwa da sauransu. Kuma annabi bai yi ibada da shi ba, ba ya babu bandirin ba, duk gangunan da wane da su duka akwai ai dama tun da aka yi Adam dama yawanci duk suna da irin wannan, suna da kayan kaɗe-kaɗen su da bushe-bushe da wane da sauransu. Ma ba ɗauke shi a matsayin ibada ba. Ibada ne na musulunci shine wannan. Lokacin sallah ya shigo ba maganan kaɗe-kaɗe, a kira sallah, a yi iƙama, abin nan a fuskanci alƙibla, liman ya kabbarar harama, ya karanta alƙur'ani, ya karanta lafuza na hadisi. Wannan su ne sallah. Azumi ga irin yadda ibada take, hajji ga irin yadda ake yi, ga irin lafuza da ake karantawa, ga aikace-aikace da ake yi. Saboda haka ba maganan bandiri, ba maganan kalangu, ba maganan bandiri a ciki, ba maganar babban ganga ko goge da sauransu, duk babu su.
Sai wannan yana cewa menene hukuncin shiga makabarta da takalmi?
To ala ayati hal akwai kilafi saboda akwai wasu nau'in takalma da ake kiransa sipt, daga da ake yin su garin Sipt daga can Yaman. Takalma ce masu tsada. An ga wani, an samu wani lokaci da Annabi sallallahu wani ya shigo da takalman, Annabi ya ce fitar da takalman, ya kuɓe takalman. Me yasa haka? Saboda takalma ne masu tsada don kada ya alfahari da shi, wannan wuri ne da ya kamata a tuna mutuwa da sauransu, wasu da haka suke fassarawa. Amma kuma babu inda aka ce an haramta a shiga makabarta da takalmi, domin makabartar na ai wuri ne da masallaci mana shiga da takalmi, belantana makabarta. To wasu sun ammama wannan, suna ganin cewa kowane irin takalmi ba a shigansa da makabarta, amma wannan magana ce da ba ta da wani makama, saboda ai mutane za su cutu da yawa, tunda makabarta wuri ne wanda yake ga yadda yake. Na'am.
Sai tambaya na biyu yana cewa menene hukuncin idan shugaba ya zo waje a tashi a tsaya?
Eh, shi ma wannan dai akwai kilafi. Idan ana ga tashin shugaban ba zai kawo masa wani girman kai da sauransu ba, ana iya tashi a girmama shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ya ce wa abin nan sahabbai, jama'ar Sa'ad, ya ce qumu li sayyidikum, ku tashi ku miƙe saboda shugabanku. Kenan ana tashi don a girmama shugaban. Kuma haka an san sahabi ne, ba zai sa ya nuna wani girman kai ko wani abu ba. Kuma Annabi ya hana a tashi saboda yadda ake wa shugabannin wanda ba Larabawa ba, su Farisawa da sauransu. Saboda haka suke ganin kamar akwai karo da juna. Amma dai lamarin dai in ba a riƙe shi addini ba, ba wani damuwa ba ne idan an yi shi ga wanda ake gani kuma shi ma ya san ba wani abu ne da aka wajabta a matsayin ibada ko wani abu. Na'am.
Doktor, akwai kun yi magana akan sufanci na kawo ƙari a addini.
Na'am.
Na ce kun yi magana akan sufanci irin na salon kawo ƙari a addini, ibadun da babu su a aro al'adun 'yan Hindu, 'yan Farisa da sauransu. Amma kuma akwai kamar salon rushe addini, wani salon sufanci na rushe addini na ilhadi, wanda kusan shi ke ci yanzu a social media kamar wutar daji, irin na su Ɗan Anti, irin na su Rubi, irin na su Anisi. Yana samun karɓuwa sosai don a cikin waƙoƙin Ɗan Anti da suke yawo a social media akwai waƙar da yake cewa ya Inyasi, ya Barhama, ya Inyasi, mai biyan buƙatuna, kai ne zati, ikilasi da sifa zuwa suna. To irin wannan sufancin yana ci sosai a yanzu, har ana samun shehunai ma a zawiyoyi haka.
Ala ayyati hal, ai dama mun riga mun faɗi wannan.
Na'am. Na'am.
Ai mun ce abun ya fara, su sufayen ma ko son da suke kafurta wasu sufayen ai. Ba haɗu ba, ko nan Najeriya ma an fara. Ko jiya na ga wani sufi nan daga Adamawa yana wa Makari abin nan raddi. Don Makari ya ce duk wata maganar Shehu To filan ba wai duk wani komin girman shehu, komin girman waliyi ba sufe kenan, suna nufin komin girman waliyi yayi wata magana ba wani abun yaƙini ba ne kai tsaye, sai dai za a dai aiki da magana ne a babin zato. To na ga wani yana masa raddi, yana cewa ai ya rusa sufanci kenan. A'a, ai duk abin da Shehu ne suka faɗa tun da waliyai ne ya zama kat'i ne. Ya dai ta kawo wasu hujjoji wanda suke san ba mahallin su ba ne, duk shirme ne kawai. Wane ne su Hadiru, ai ba annaba ba ne, waliyai ne da wane ne, kuma gashi nan su ma suna samun wahayi daga wurin Allah da wane ne, shirme dai haka. To almuhim sufayen su kansu ai ba su haɗu ba, wai ɗaya suke bugu ɗaya ba. Su akwai wasu ma wanda sallan ma gaba ɗaya ba sa yi ai. Suna nan, akwai wani wanda su suna sun sa wasu mukamai, in ka kai wannan lokacin ka ma fi ƙarfin yin sallah. An fahimci abin? Yawwa, akwai kuma wasu da suka ɗauki sufancin yana nan ɗan dama dama, watakila gujewa duniya da wasu yin zikirori haka ba tare da an tsananta ba. Akwai irin wannan, amma dai duka dai daga farkonsa har ƙarshensa babu bukatansa ai. Asali ma babu bukatansa. Ga addinin musuluncin nan da annabi ya zo da shi ya ishe mu, shikenan ba wani abu. Saboda haka babu da ɗan dama daman da ɗan tsakiya tsakiya da mummunan gaba ɗaya duk ba a bukatansu, duk alkurani da hadisi duk ya ishe mu. Yawwa.
Sani ya tambaya daga shi ne na ƙarshe.
Sani, bismillah, menene?
Kamar yadda kai bayani, shi ma wancan dama maganar da zan yi kenan. To amma akwai ɗan point ɗin da nake so ne ma yi tambaya akai.
To.
To kamar yadda waɗannan malamai suka yi magana sufanci, suka kushe ta su Imam Malik da Alƙadi Iyad da Ɗabari. To wasu suna ganin su ma su Imam Malik ɗin sufaye ne, watakila wancan sufancin da suke kushe shi ba irin nasu ba ne. Sannan kuma ita bandiri da yinta kamar ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai yadda ma da kiɗa ba kwata-kwata. Amma ɗariƙa ta kaman Ƙadiriya su sun yadda da wannan bandiri, wanda ni na taɓa zama a Gombe gidan wasu sufaye na Ƙadiriya, sai an yi alwala, in an yi alwala kuma a riƙa yin zikiri da ladabi da sauransu wanda suke su ma a cikin suka ce ba kowace lokaci ne ake wannan bandirin dan wasa ba, saboda mahimmanta al'amuran ake, ba wai saboda ana yi kamar da kowa suka mai da ita sana'a ta wargi suna ta yi da irin wannan.
To ka taƙaita magana.
To shi ne nake so bayani akan wannan.
To ba laifi dai cewa su Imam Malik wani ya ce su sufaye ne, wannan dai shi maganarsa ne ai kawai. Imam Malik yaushe ya ce wa ya kira kansa sufi? Kaji yanzu an gaya masa ma wani ya ce masa akwai a garinmu Nasibin ko wasu mutane da ake kira sufiya, ga abin da suke, ga abin da suke yi. Ya ce yara ne, ce ba yara ba ne, mahaukata ne, ya ce ba mahaukata ba ne. Ce to shi bai taɓa jin abin nan a musulunci akwai irin wannan ba. To kuma mai bukatan Imam Malik ya zama to sufi? Ba bukatan wannan. Wasu sufayen suna ƙoƙari ta hanyar yaɗa ƙarairayi su ce ai abin nan ashabu suffa, wanda kuma wannan ko a bina'in kalmomin ba ɗaya suke ba. Wannan daga sawafa ne, wanda kuma daga safafa, sa'ad da fa biyu, wannan kuma saboda haka ba su da wani alaƙa. Ashabu suffa almajirai ne talakawa da suka zo, ba su da iyalai, suna karatu ne kawai, kuma baƙi ne suna karatu. Ka ce kamar ƴan tsangaya su ne kama da wannan, sai wanda ana kawo musu abinci. Saboda haka ba maganar sufanci tare da su. Su ma kuma da yawa daga ciki sun wadata daga baya, sun yi aure, sun yi gidaje, irin su Abu Huraira wanda shine jagoransu daga baya bayan an samu dama. Kuma abin da ka faɗa duk abin babu ai ba wani abin nan ba. Cewa ko Tijjaniya ba sa kaɗe-kaɗen, in ma ba sa yi a da, yanzu dai ai cikin Tijjaniya ina ga ba ai suna sun ai sun fi kowa ma disco yanzu.
Suna ganin su manyan shugabanni suna ganin kuskure wannan abu.
Ta ai shi ne duk dai muna da ai mana ce maka sufancin ko kuma sufayen ai ba sun haɗu ba ne gaba ɗaya. Ai suna nan akwai hawa-hawa ne, amma duka dai daga hawan farko har zuwa hawa 100 duk gaba ɗaya ba buƙatar su. Za ka yi musulunci ba tare da ko ɗaya daga cikin su ba, domin daga hawa na farkon har zuwa hawowi da yawan duka ba wanda annabi ya zo da shi. Saboda haka ba buƙata.
Annabi ne aka aiko mana. To Allah ya taimake mu. Man Said, kai haƙuri mana. Ko kana da wani sako ne muhimmi sosai da kake son ka fa'idantar da mu?
Nawa ɗin malam, gaskiya wato akwai abin da ni zai ce ya bani mamaki game da yadda harkan da ake na maulidi na kama anguwan Nasarawa. Kuma abin sai ba da mamaki malam, ka ji kamar wahayi an kai musu. Anguwan nan su uniform daban, wancan anguwan su uniform daban, anguwan mu su uniform daban. Akwai makwabci na ranar sallah ko yanka bai ba, amma mista malam har dabba ya yanka da kuma uniform, ka rasa lokaci da kuma uniform kai masu tsada. Ka rasa ya an kai mutane suka samu lokaci kaɗan. Kuma har teloli da suka yi dinki malam, an ɗibi teloli da daban-daban suka tsare dinki. Wani ya zo na ce ta mutane na kan wahayi an kai musu kuma duk Jalingo gaba ki kai wani abu.
Allah ya sauke. Allah ya shiryar da mu. Bukatan mu dai shine duka duk musulmi su dawo kan Qur'ani da Sunna. Bayani da muke ba ta shafi muke ba ne ko don mu kushewa wasu ko don mu bata musu rai. A'a, muna bayani ne don a gudu tare a tsira tare. Duk wanda ke da asalin imani, muna fata musuluncin nan ya yi tunani ya dawo ya yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, ya zo da shi, kamar yadda sahabbansa suka yi. Wannan ya isa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.